Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wai cikin ƙaya, kashi na 54. Sake rungume ta yana haɗiyar zuciya tamkar numfashinsa zai bar ƙirjinsa. Yanda ƙirjinsa ke sama da ƙasa sosai ya firgita Bilkisu, sai dai ta lif a jikinsa tana kuka. Dan dukkan abin da ya faru a waɗancan ranakun a yanzu tsaf suke dawo mata, tamkar yanzu ne komai yake faruwa. Lokacin ta yi gaba ɗayan ta nufi ɗakinsa da ita, kai tsaye bayi ya zarce. Tana son ta magana sai dai babu fuska, da haka ta nutsi shiru tana ta share hawaye da sauƙi ajiyar zuciya. Ruwa ya haɗa mata mai ɗumi sosai, ya nuna mata alamar ta yi wanka, ya fice. Bin ne da kallo har ya fice, sannan na mai da idona ga hannuna da ke a ramtsi. Zobe ne mai azabar kyau da ɗaukar ido da na samu zamewa a hannun tsinan nan. Na mai da hannuna na ramtsi ina ci gaba da zubar da hawaye. Mamaki ne ke a raina, me yasa wancan zuwan da ya min a gidan Dad ban taɓa tunawa balle na sanan ma wani? Ni da san bani da mantuwa, amma gashi wannan ban taɓa tunawa ba sai yau. Ko yaya aka yi hakan ta faru? Da wannan zoben rantsa a nuna neman kan da gasa jikina kawai ne da ruwan da ya haɗa min, kafin na yi amfani da sosansa sama-sama, don wani irin ƙyanƙyami da take ciraɓin jikina da wancan la'anan nan ne nake ji. Je ɗakin ta ya sake komawa, bai taɓa komai ba bayan kayan bacci da ya ɗauka mata ya kashe fitilar ya rufo ɗakin. Ledar da ya yasar a falo ya ɗauka ya koma ɗakinsa. Ina kammala wanka yana shigowa, ne saurin komawa nuki dan ban kai ga ɗaura tawul ba. Bai fasa shigowa cikin toilet ɗin ba, sai dai kuma ba ni yake kallo ba. Bathrobe da ke ajiye ya ɗauka ya juya inda nake. Kafaɗuna kawai na ji ya kamo ya miƙar da ni, ni azama rumtsa idanuna da ke cike da ƙwalla. Hannuna na da a kirjina gaba ɗaya. Ban buɗe ba har ya gama saka min ya ɗaure igiyar, sannan ya kama hannuna daga cikin bathrobe ɗin ya fitar da ni. Muryarsa a dakushe ya ce, "Yi alwala." Juyawa ne na ɗan kalle sa, ganin shi ma ni yake kallo ne saurin mai da kaina ƙasa tare da miƙa masa hannuna da ke dunƙule rantsa da zoben. A hankali ta ko inda nake kama hannuna ya buɗe. Jin bai ɗauka ba bai kuma yi magana ba ya sa na kalle sa. Zoben ya kafe da idanu tamkar mai nazari. Hakan ya bani damar ƙare mai fuskar kallon da take matuƙar ɗaurin da ban taɓa gani ba ni ma. Ya ɗago jajayen idanunsa masu tsananin suka firgice ya kalle ni. Na shi ne? Kaina na ɗaga masa. Bai sake cewa kuma bai ɗauke zoben yana sake nuna min na yi alwala. Ni ma ɗin ban ce kuma ban na masa tsaye yana jujjuya zoben a hannunsa. Ina alwalar ya fita. Babu jima ya dawo lokacin na kammala. Fita ne na basa. Sai yanzu ma nake tunawa ban yi sallar isha'i ba ashe, balle ma shafa'i da wutari. Rigar hijab da na gani a saman gadon na ɗauka na saka. Na ɗauki abin sallah da ke ɗakin na shimfiɗa na tada sallar isha'i na miƙe ne shafa'i. Bayan na idan na miƙe zan kawo wutari na tsinkaye muryarsa yana dakatar da ni. Duk tana yin mamaki haka na bi umarninsa. Wani abin sallah ya shimfiɗa a gabana. Mun yi sallah raka'a biyu sannan muka yi shafa'i da wutari. Juya ya dafa goshina bayan mun idar. A fili shiga karanto addu'an nan ga mai sabon aure. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi. Ya saki goshin nawa ya juya tare daga hannu ya dogo addu'a ga Ubangiji. Dan haka ni ma ni tawa tare da yi iyaye na addu'a da sauran musulmi baki ɗaya. Ba tare da ya cire ni kuma bai miƙe, ficewa ya babu jimawa sai gashi da kofi a hannu da plate. Ina inda ya bani zaunin dai ban ko motsa ba. Leda ya buɗe ya juya gasasshen naman ragon da ke ta tashin kamshi saboda yadda aka sarrafa shi cikin plate ɗin. Kofin kuma ya saka fresh milk a ciki. Ta soke ci abinci, ya faɗa yana zama akan sofa. Duk da ba zan cin ba ban mutsa ba, na tashi zuwa gare sa jikina duk babu ƙwari ga ciwo yana min ta ko ina saboda damban da muka ci da azzalumin can. Kasan da so zama amma sai riƙon na zauna a kusa da shi. Murya a sanye na ce, "Na ƙoshi. Da yamma muka ci abincin da Umma ta aiko da shi da rana." Bai ce da ni kuma bai miƙa min fresh milk ɗin cikin kofin. Amsa ne, ita na kafa kaina na shanye gaba ɗaya ba don tana min daɗi ba, sai don buƙatar samun sanyi a cikin ƙirjina da ya min nauyi. Jikina ko ina ciwo yayi tsami, ga bacci dama ina ji. Amsa kofin yayi sake zubawa ya miƙo min, kaina na girgiza masa cikin maraicewa, dan kai ce sai na sha ɗin tilas. Shanyewa ya miƙe ya ɗauke plate ɗin naman da kofin. Ga kayan ki canza ki kwanta. Kaina a ƙasa na ce to. Juyawa ya fita, har na kammala saka kayan bai dawo ba. Na zauna a bakin gado ina ƙara tariyo abin da ya faru a wani biyun da suka wuce tamkar a fim ko mafarki. Gittawar da aka yi ta gaba na ya saka ni saurin ɗagowa, ganin shine sai na sauke ajiyar zuciya a hankali. Kwantawa ne da sauri ganin zai cire jallabiyar jikinsa, na juya masa baya. Kusan mintuna 10 sannan ya hau gadon shi ma, ya kwanta bayan ya kashe fitilar gadon ya bar ta gefen kawai. Na limshe idanuna hawayen da suka tara min nasu lalowa. Ni kaɗai na san irin raɗaɗin da nake ji a raina, da ruɗan da ya hana ni tuna waɗancan kwanakin da wannan shiɗanin ya zo min. Saukar tattausan hannunsa akan kumatuna ya saka ni buɗe ido a hankali kansa. Fuskar sa gaba take da tawa har muna shakan numfashin juna. Dan akan filan da nake kwance ya ɗora kansa shi ma. Idanunsa da ke kallon fuskata ya limshe a hankali cikin salon lallashi, yana mai share min hawaye da hannunsa da ke akan fuskar tawa. Cikin muryar raɗa ya ce, "Me yasa ba kya gajiya da kuka?" Wasu hawaye ne suka sake salalo min. Nace ni na tsane shi ne fiye da yadda kowa zai iya tunani. Murmushi na ji yayi mai sauti, hakan yasa na buɗe idanuna ina kallon sa. Kallo na yake shi ma. Kin san menene? Kaina na girgiza masa alama a'a. Yace na fi ki sanar Samima. Murmushin da ban yi niyya ba ne ya subuce min a bazata. Gani na shi ma ya murmushin, idanunsa da suka rini ja da wani irin kyalli kamar hawaye tare a cikin su. Ne ƙoƙarin jin fuska ta baya don kusancin mu yayi yawa. Sai ya saurin maido ni gab fiye ma da farko. Yace faɗa min me ya faru ko zan samu nutsuwa. Hawaye ne suka sake salalowa. Na mai da idanuna na limshe ina jin yadda yake murza yatsansa babba saman fuskata. Sauran hudun kwakan gashi na da ƙiya zuwa gefen kunne. A wani daren da ya shuɗe wanda tunani da hasashe ba zai sake dawo da shi gare ni ba.
Ranar da ya fara zuwa gare ni. Na ƙare faɗa masa dukkan abin da ya faru har zuwa yau da fashewa da kuka mai cin rai. Da ƙarfi ya jawo jikinsa ya rungume ni tsam, jikinsa na wani irin rawar ɓacin rai. Ni ma sai na sake fashewa da kuka, don ko ba kuma na fahimci shi ma yana jin irin zafin da nake ji a cikin raina. Na ce na rasa me yasa ban taɓa tunawa ba sai yau. Ina so na san ko wane ne shi. Me yasa duk waɗannan kalaman nasa a kaina? Sai na kashe shi da hannuna, zan kashe shi, azzalimi maƙiyin Allah. Sai na yi gunduwa gunduwa. Jawad da murmushin takeici mai ciwo ya dago ta daga jikinsa. Babban dan yatsansa da yake share mata hawaye ya dora akan labbanta da faɗin, "Shh. Ki sa a ranki zaki san shi, bana buƙatar sake ganin kukanki. Ni Jawad Abdulaziz Yusuf, insha Allah zan gurfana miki da shi a gaban ki kan gwiwoyinsa. Abin da yake bibiya kuma zan tabbatar masa da yafi ƙarfinsa har abada a wannan daren." Ya kare magana da danna bakinsa saman nata ba tare da ya sake bata damar magana ba. Duk da yana tausayinta, ba zai iya barinta ba. Wani irin shauƙi da zumuɗin kasancewa da ita yake ji. Ji yake idan bai kasance da ita ba a wannan daren, kamar zai rasa komai har da ita kanta. Tun yana sarrafa ta da tunanin iya ƙaramin wasa ya barta, har hakan ya ji ba zai yiwu ba. Zuciyarsa ingiza shi kawai take akan kaiwa kololuwar martabarta. A take salon wasan ya canza. Bili da bata tunanin hakan daga gare sa ba a wannan daren. Duk da yau jin da take wani sakayo kamar an sauke mata kaya, tun jikinta ya fara sama. Zuciyarta da jininta na wani irin tsitsinkewa. Gashi ya hana ta dukkan wata damar da za ta yi korafi ko magiya. Juya ta yake duk da ya so da zafafan salansa masu rikita kwanya da zuciyar duk macen da ta mallake sa a matsayin mahaɗin rayuwarta. Ta rintse idanunta da ƙarfi a lokacin da yake karanto "Allahumma jannibna shaytana wa jannibna shaytana ma razaqtana." Kankame sa da sauri, jikinta na wani irin rawa cikin gigita da ta riske ta ba tare da ta yi hasashe ko shirya ma zuwan wannan daren ba. Abin da ya matuƙar burge ji da mamakin matar tasa shine jarumtar da bai zato ba daga gare ta. Ko so ɗaya bata yunƙurin hana shi abin da ya so yi da ita ba. Ta miƙa masa dukkan ragama baki ɗaya cike da juriya da dauriya da sadaukarwa. Sai saukar ɗumin hawayen da kawai yake ji da ajiyar zuciya tamkar za ta shiɗe. In bai ji daga gare ta ba dangane da ɗaga murya, balle a kai ga kwakwazon da duniya za ta fahimci ana daidai wajen. Duk inda ya so yin juriya wajen binta a hankali shi ma don nuna tausayinta, hakan ya gagara. Kuma ya ƙwace masa a lissafi, ita kaɗai kawai yake gani abu mafi daraja da martaba a gare sa a wannan daren, da ma cikin duniyar baki ɗayanta. Ƙaunarta da tausayinta na ratsa dukkanin tsoka da ɓargon jikinsa da jijiyoyi, yana gaurewa da jininsa. Ba shi da bakin misaltawa, ba shi da kalaman kwatantawa, ba shi da ƙarfin shelantawa. Abin da kawai ya sani shine ita ɗin ta daban ce. Idan ya ce ta daban, yana nufin ta daban har ƙarƙashin ruhinsa. Nutsuwar da ya daɗe yana hasashenta a zahiri da mafarkinsa daga gare ta, ya mara fiye da haka. A zahiri Bilkis ta hana kanta kuka mai sauti, amma wahala iya wahala shanta take a hannun Je. Inda kawai take fitar da numfashi ɗaiɗai zai baka tabbacin bai je da wasa ba. Hawaye kamar ai wasu ba sa direwa, wasu ke gangarowa. Shi kansa bai fahimci ya tafka barna ba sai da komai ya lafa. Sosai tausayin ta ya sake mamaye sa. Taimakon gaggawa ya shiga bata ta kowace hanya da ta dace. Yadda take kuka sosai sai hankalinsa ya sake tashi, amma haka ya daure ya gasa mata jiki, dan ya san shine babban gatan da zai mata a yanzu. Sai da ya tabbatar ta sami inda nutsuwa sannan ya bata ta karasa gyara jikinta, shi kuma ya fita ya cire bedsheet ɗin da take dan ɓaci. Tunani yake anya ko bai ji mata ciwo ba. Da sauri ya ga bayan jin kukanta. Zanin gadon da ya fara jawowa ya sake nufe ta dan bai zaton za ta fito ba. Taro ta yi jikinsa yana magana a hankali, dan shi kansa muryarsa gaba ɗaya ta wani dishe kamar mai mura. "Me yasa zaki fito? Kin san ba zaki iya tafiya ba." Yi magana yana kwantar da ita akan sofa. Hawayen da ke ziraro min na share dan ni kaɗai na san azabar da nake ji. Babu inda ke min daɗi a dukkan jikina. Daidai da baki na ɗaci yake min, san babu ɗanɗano. To sai dukkan matan da aka kusance su da ƙarfin fyaɗe ya kuma mamaye min zuciya. Shi yasa Amina ta koma tamkar wata ƙaramar mahaukaciya a lokacin. Ya isa haka kukan mana in kin ga jikinki har ya ɗauki zafin zazzaɓi. Ina cewa matar ta jaruma ce, ashe raguwa ce. Haushi magana tasa ta bani, dan haka na sa hannaye na biyu ina kai masa ƙananan duka a ƙirji. Hannayen nawa ya riƙe na ƙaramar dariya. "Oh, to yi haƙuri, jaruma ce, giwar mata. Bara na duba wajen na gani baki ji ciwo ba." Ɗan gamisa ne ina sake fashewa da kuka na ce, "Ni dai a'a, ban wani ji ciwo ba." Je yi murmushi kawai na girgiza kansa. Miƙewa yana ƙarasa cire zanin gadon ya shimfiɗa wani. Rigarsa mai ɗan kauri da ta kai mata hacin ya saka mata. Ya sa tawul ya tsare mata kanta sosai gudun kan mura ta kama ta. Dama ga jikin yayi mugun ɗaukar zafin zazzaɓi. To sai da ya gallabi ransa, cike ɗauke ta dan har ta fara bacci, ya maida ta saman gadon ya kwantar. So yake da sha magani amma bai san ta data. Dan haka ya ɗauko man zafi kawai ya shafa mata a jiki ko za ta ji ‘yan nutsuwa. Gaba ɗaya ita Bilkisu Jawar ya kusa cinye wannan dare, sai da ya tabbatar kuma ya yi masa yadda yake buƙata sannan ya samu shi ma ya kwanta. Wani irin zafi ya ji jikinta ya ɗauka, sai sauke ajiye zuciya take a jijiyar cikin bacci. Fuskar ta ya kura ma idanu yana kallon yadda ta ɓata fuska, alamar da ba ta jin daɗi har a cikin baccin. Ya ɗan limshe idanunsa ya sake buɗewa akan fuskar ta yana wani ɗan murmushi. Ɗan yarinya ita ce ta nemi zautar masa da tunani. Ubangiji mai hikima, Ubangiji mai rahama da jin ƙan bayinsa. Yi magana a fili tare da sumbata goshinta da labbanta da suka yi jajir saboda wahalar da suka sha a hannunsa. Yadda take mai sanyi haka kuma ta yake mai sanyi. Ya ayyana a ransa yana rungume ta tsam a cikin jikinsa har sai da ta motsa sannan ya sassauta mata. A haka shi ma bacci ɓarawo ya awon gaba da shi. Dare mai ban mamaki. Dole ne mutane masu yawan gaske su kira wannan dare da sunan dare mai ban mamaki da rudani, tare tashin hankali ga wasu ma maybe. Don kuwa lokacin da Jawad ke angwancewa a lokacin wasu cikin matsanancin rudani suke. Don duk wani azalimi da ke da alaka da wani boyayyen sirri da ya shafi waɗannan ma'aurata da hikimar Ubangiji ta tunkule waje guda. Wannan shine mafarkin da suka tsinci kansu a cikin wannan dare. Ƙudurar Ubangiji ta tabbata, rahamarsa ta yalwata.
Izzar mulki ta kaddara haɗewa jini da ke cikin jini da kuka salwantar. Azzalumai, lokaci yayi. Ubangiji ya kullar gujewar zaluncin ku ta inda ba ku yi zato ko tsammani ba. Wannan rudani shine ne muku hasashe, kuma gashi Allah ya tabbatar da shi. Dama na faɗa muku wannan shukar sai ta fito da izinin Ubangiji ta yaɗu da za ta zame rayukan ku barazana. Na kuma tabbatar muku kafin ku bar duniya sai kun wulaƙanta. Duk wanda ya ci amana dole ne amana ta ce sa shi ma. Gashi kuwa Allah ya tabbatar da hakan. Ku fara gudu, maƙiya Allah. Na ce ku fara gudu tun yanzu. Dukkan wanda ke da alaka da wannan mummunan kalamai a cikin mafarkin a wannan dare hankalinsa a tashe waye gari. Domin dai wata shuka ce da suka binne a wasu shuɗin shekaru take nuni da ta yi tsiro da yaɗo har ta saki 'ya'ya. Su waye 'ya'yan? A ina suke? Ta yaya aka same su? Bayan irin da suka shuka suna tabbacin ba su bar kofuri a jikin itaciyar ba. Itaciyar kanta sai da suka busar da ita, balle a yi tunanin ta yi yaɗan ɗa. Me ke shirin faruwa da su ne? A ina kuskuren yake? Ya aka yi mai gidauniya bai taɓa gano musu hakan ba? Shi ma bai gani ba ne? Ko ko ya gani ya ɓoye musu? Lokaci ne zai ba su wannan amsar da mu kanmu masu bibiyar labarin. Rashin yin bacci da wuri ya saka su makara da asuba. Dan sanda Jawad ya farka, wasu masallatan har sun kusan idar da sallah. Akan fuskar Billy ya sauke idanunsa da ke cike da bacci. Ya sauke siriri ya ajiye zuciya tare da tashi da ita zaune a jikinsa. Idanu ita ma ta buɗe a hankali, sai dai suna haɗa ido ta yi saurin maidawa ta rufe tana ɓata fuska. Murmushin da bai niyya ba ne ya subuce masa. A zuciya sai ya aina sai shagwaban tsiya. A fili kusan bata labbanta yi, cikin raɗa raɗa ya ce, "Barka da safiya, bugun zuciyata." Saurin cusa kanta ta cikin ƙirjinsa, iska ya hura mata a cikin kunnen ta yana murmushi. Ko a ɗan ƙara ne? Yayi magana yana ƙoƙarin cusa hannunsa cikin rigarta. Kukan taɓara ta sakan masa da sauri tana jin jikinta baya. "Matsoraciya," ya faɗa yana sauka daga gadon gaba ɗaya. Lamo ne kwance zuciya tana tariyo min dukkan abin da ya wanzu a daren na jiya, da ya tara abubuwa masu yawa a cikinsa. Dare ne da zuciya ba za ta iya manta shi ba a kowace irin siga, dan ya zo da abubuwa kala-kala a cikinsa. Har yanzu jikina akwai zazzaɓi, ga ciwon kai da bala'in ciwon jiki. Babu inda baya min ciwo a jikin nan na wallahi. Ina jin motsin fitowarsa amma na kasa motsawa. Tunani ma nake ta ya zan iya tafiya ne Bilki. Caka ka daga ni sama, hotunan nauyi ajiye zuciya na sauke ina ɓoye kaina a kirjinsa, dan bana so ko ido ma haɗa. Wata irin matsananciyar kunyarsa nake ji fiye da da. Jina kawai ne cikin ruwan zafi, hakan yasa na kankame sa sosai. A cikin kunne na ya ce, "Sorry, daure, kaɗan za a yi." Kaina na ɗaga masa ina haɗiye kukan da ke neman taho min. Yanda ruwan ya ɗan yi zafi sosai sai na ji daɗi, don har jikina ya gasa min gaba ɗaya duk da ina ta noƙewa. Har aka gama hannayena suna naɗe a ƙirjina. Sai dai bani tawal na ɗaura sannan na samu nutsuwa. Duk da dai shi ma ba wani babba ba ne, amma ya fi dai babu. Matsuwa zai ɗauke ni bayan na kammala alwala. Kaina a ƙasa cikin da kusasshen muryata na ce, "Zan iya tafiya da kaina." Bai ce kuma bai ɗan matsa baya bani hanya. Cikin dauriya na fara tafiya a hankali ina matsa idanu don zafin da nake ji. Sai dai ba sosai da zai cutar ba. Ba kamar na daren jiya da na ringa ji tamkar ana yin yankan da wuƙa ba. Kallon da Jawad yake cikin nazari har ta fice, yanda take tafiyan ba ta son haɗa ƙafafunta sosai, ya saka shi jin dole ya duba ta ko ya ji mata ciwon da gaske. Bayan ta yi shi ma, taimaka mata ta saka doguwar riga da hijabi, shi ma ya saka jallabiya ya ja su jami'i, duk da gari ma har ya waye. Bayan sun idar fita ya daga ɗakin, babu jimawa sai gashi ya dawo ɗauke da madaidaicin kofi da ke tafiyar da tarari. Kwance ya same ta inda ta yi sallah a dunkune da hijabi. Tiɗin ya ajiye ɗauko magunguna da ya ajiye sannan ya ɗago da jikinsa har ma ta fara bacci. "Sorry, tashi ki sha tea da magani sai ki kwanta." Duk yadda murya ce masa akan na ƙoshi bai saurare ni ba, sai da ya tabbatar na shanye ta sannan ya bani maganin na sha. Da taimakonsa na koma saman gado, har na fara limshe idanuna na je na buɗe min jiki. Saurin buɗe ido ne da riƙe masa hannu ina ɓata fuska. Dan na zata ƙarawa zai ce zai yi. "Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ka maimaita mutuwa zan yi." Duk da ta bashi tausayi sai da ji dariya na neman kubce masa. Ya dai daure ya haɗiye kayan sai na binta da kallon ƙasan ido har ta fara hawaye. Ɗauke idon sai daga fuskar ta ba tare da ya ce komai ba. Ya koji mata ciwon da ya hasashe, sai dai ba mai ɗaga hankali ba ne. Amma zai so a duba ta gudun kuskure. Tsabar sanya tsokane ta sai rankwafo kamar da gaske abin da take gudun zai yi. Jiya kawai ta fashe masa da kuka, jikinta ya fara rawa kamar da ta hango dodo. Dole ya danne dariyar da ke son ƙwace masa ya rungume ta. "Wasa nake miki, ni ba karawa zan yi ba, yi haƙuri." Da kire samu ta yi shiru har bacci ya awon gaba da ita. Saboda maganin da ya bata yana saka bacci. Ga kuma dama ba wani isasshen bacci suka yi ba. Sai da ya tabbata baccin ta ya nisa sannan ya gyara mata kwanciyar ta ya sauka daga gadon bayan ya lulluɓe ta da bargo. Duk da shi ma baccin yake buƙatar yi bai kwanta ba, wayarsa da ke durowar gefen gadon ya ɗauka ya fito falo. Ƙarfe 10:30 na safiya. Ringing ɗin wayarsa ne ya saka shi farkawa daga baccin da ya ɗauke sa a nan falon bisa doguwar kujera. Kwance yake da ciki, hakan ya saka shi miƙa hannunsa bisa center table ɗin da ke gab da shi, ya lalube wayar ba tare da ya buɗe idanunsa ba. Guntun tsaki ya sannan ya buɗe idanunsa da kyar ya kalli wayar. Ganin Jabir ne ya saka shi ɗaga wayar ya saka a kunne. Cikin muryar bacci ya amsa masa sallama suka gaisa. Daga can Jabir ya sanya dariyar shaƙiyanci. "A lalle boss, maman bata zo da wasa ba. Ka kalli agogo kuwa? Kai ne da baccin safe har 10:30?" Idanu jiya ya limshe ya sake buɗewa akan agogon falon kafin ya ce, "Kai ka sani dai dan sa ido." Yi magana yana tashi zaune da kyar. Dariya Jabir ya daga can, "Bari na kira anjima. Dama akan maganar da muka yi da kai jiya ne." Jabir ya ɗan sauke numfashi a hankali, "Kar ka damu, ga nan zuwa station ɗin ma." Kafin Jabir ya ce wani abu ya yanke wayar. Ɗakin sai na fa inda ya tarar da Billy na baccin ta har yanzu. Sai da ya je gare ta ya taɓa goshinta. Zazzabin ya ɗan sauka amma ba duka ba.
Bai ce komai bai ƙarasa bayi domin yin wanka. Shirya cikin ƙananan kaya da suka yi masa kyau. Yana fesa turare ya ji ana knocking. Turaren ya ajiye ya fita, ya san ba zai wuce Nabila ba, dan ya kira Umma ya ce da turo masa ita. Ile ko ita ce din a bakin ƙofar. Nabila da Umma ta saka ta zuwa akan dole kawo breakfast. Ta ja baya ganin jiya ne buɗe ƙofar yau da kansa. Saurin durƙusawa ta ƙasa tana faɗin, "Yayin mu, dan Allah ka yi haƙuri, na tuba, wallahi ba zan sake ba. Ranar masu fitar baki ne." Shi dai bai ce mata komai bai bata hanya ta shigo. Juya ya koma ɗakin sa ya sauke ajiye zuciya da ƙarasa takowa cikin falon sosai. Basket ɗin hannunta ya ajiye saman tebul, ta zauna tana waige-waige ta inda Bilkisu za ta fito. Zaman ta babu jimawa ya fito daga ɗakin yana waya. Basket ɗin da ta ajiye yayi ɗan ƙyallen da aka rubo a kansa. Kululun ya buɗe duka, bai ce komai bai zauna a kujera da faɗin, "Tashi ki haɗa min kofi." Nabila da aka nutsu kamar ba ita ba ta ce, "To," tana miƙewa. Ta san wannan ƙyale tun da ya ba yana nufin ya bar ta ba, akwai abin da yake shiryawa. Umma ce duk ta ja mata, ta yi alƙawarin ba za su sake haɗuwa ba sai bayan wata 2. Amma Anti Batul ita da Umma yau suka zuga Abba ya ce ita ce za ta kawo breakfast. Umma ba ta wa yaron ta wasa akan aikin gida da girki. Duk da barin Nabila da shegen surutu, komai ta iya na mata, sai dai son jikin jaraba. Wani lokacin sai Umma ta yi mata wuje-wuje akan aiki take tashi ta yi sa. Kicin ta nufa ta haɗa masa kofi mai daɗi kamar yadda ta san yana so, sannan ta kawo masa. Har yanzu waya yake yi, don haka yi mata nuni da abincin da hannu. Kuma ta ɗauko plate ta zo ta haɗa masa abincin shi ma ta koma gefe ta zauna. Tana son tambayar Bilkisu, tana tsoron yin laifi a gare sa. Abincin sa ya ci gaba da ci yana waya har zuwa wani lokaci, kafin ya ajiye mai da hankali ga cin abincin kaɗai. Ita dai tana zaune ne tana sata kallonsa da gulmarsa a zuciya har ya kammala ya miƙe yana goge baki da tissue. Yi magana ba tare da ya kalle ta ba. "Ki tabbata kin gyara gidan nan. Idan kin tashi kake tsaki da kyau, kin ji? Ki kuma tashi ta da rawar kankin nan, ki ga yadda zan sauya miki kamanni." Fuska Nabila ta kumbura tana faɗin, "Allah ko yayi, ni yanzu na daina rawar kai." Juyawa ya zuba mata harara ya nufi hanyar fita. Har ya kama handle ɗin ƙofa kuma sai ya juyo. "Idan ta tashi ki kira ni." "To yayan mu." Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana anan. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like, comment, ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.